أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda aka sani, a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yusuf. Suratu Yusuf alayhi salam. Idan ba manta ba, a jiya an je an samu Annabi Yusuf a cikin gidan kurkuku. Ana cewa ana son ga sarki ya yi mafarki, kuma ana neman fasara ta wannan mafarkin. A cikin wannan fasarar da Annabi Yusuf ya yi, ya gaya musu cewa a mai da hankali a wajen noma har tsawon shekara 7. Domin wannan shekara 7 ɗin abin da ake so a yi ta noma ba ƙaƙƙautawa ba yankewa. Amma ya ce musu duk abin da kuka girbe na daga amfanin gonan, to ku bar shi a cikin zangarniyoyinsa, sai ɗan kaɗan ne daga abin da za ku ci shi za ku iya ɗebowa kuna tashewa kuna ci. Sannan bayan wannan shekaru 7 ɗin, akwai kuma wasu shekaru 7 waɗanda za su zo su kuma masu tsanani, wanda sai sun cinye duk abin da kuka tara, sai ɗan kaɗan daga cikin abin da kuka taskace shi ne kaɗai zai tsira. Sannan bayan nan wata shekara guda ɗaya kuma za ta zo, ita kuma wacce za ta zama an taimaki mutane, ruwan sama zai yi yawa, amfanin gona, 'ya'yan itace za su yi 'ya'ya su nuna, a riƙa yi tatsar su ana yin jus, ana kuma tatsar hantsar dabbobi domin sun ci sun ƙoshi sakamakon wannan shekara mai albarka bayan waɗannan shekaru. Annabi Yusuf ya wannan fasarar mafarkin tun yana cikin gidan kurkuku kafin ya fito. Yaro ɗan aike ya koma, wanda ina gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ina mamakin haƙuri da karamci na Annabi Yusuf. Yace Allah ya masa gafara. Yace lokacin da aka zo tambayar nan tasa akan ya fasarar mafarki, ya ce inda ni ne sai na sharɗanta ko sai an fito da ni. Amma sai ya fasara musu. Aka san da aka kuma zo neman ana kiransa, sarki na kiransa, idan da ni ne ya ce zan yi gaggawa na ansa kiran, amma sai ce a koma sai an tambayi sarki a labarin mata waɗanda wanda suke yin da hannayensu. Bayan Annabi Yusuf ya yi wannan fasarar mafarki, tunda yadda abin yake, shi sarki ya ce ya yi mafarkin shanu guda bakwai ƙosassu, amma sai ya ga shanu guda bakwai raƙumu suna cinye su. Shi kuma wannan ya ce ya yi mafarkin, sai kuma ya ce kuma sai ya ga zangarniyoyi guda bakwai masu kore da cikar ni'ima, amfani ya taɓa, wato sun yi kyau kenan. Amma kuma sai ya ga su kuma waɗansu zangarniyoyi guda bakwai ke kasassu, busassu a tare da su. Su ba a ce suna cinye su ba, haka lafiyar amfani bai ce haka ba. Ko amshi ya fi sarki ba baratin sibani ya kuru na samun hijabun wa sab'i sumbulatin khudrin, sai ce mai wa ukhra ya bisa. Ya bisa da amni arji'u ila nas, dai koma wajen mutane da Allah ya lamuna, ko sun san me fasara, ko kuma ko sun san ma labarin ka. To bayan nan ya gama wannan fasarar, sai sarki ce a zo masa da shi. Da aka zo da shi, sai da aka zo wajensa, sai Annabi Yusuf ya ce to kafin na zo din, Ba na ki zuwa ba, amma ka koma ka gaya wa ubangidanka cewa ya labarin waɗannan matan allati qata'na aydiyahunna, waɗanda suka yayyanke hannayensu. Daga nan wajen sai sarki ya sa aka tara waɗannan mata, cikinsu har da ita Imratul Aziz. Aka ce yaya ma khatbukunna, me labarin ku lokacin da kuka nemi Annabi Yusuf da kansa? Suka ce a'a, Allah ya tsare mu, sarki ya tabbata da Allah, mu kam ba mu san wani mummunan abu ba daga Annabi Yusuf. Duk abin da muka ce to ko da da kalma ce ko yanayi, ba mu ji ya ba da karkatawa zuwa gare mu ba. Ma alimna alaihi min su'i. To a nan wajen sai Imratul Aziz ɗin nan, matar Al-Aziz, ta ce to yanzu ne al'ana hasasal haqqu, yanzu ne gaskiya ya bayyana, ko yanzu zan faɗi gaskiya a nan wajen a gaban kowa a wannan yanayin da ake ciki, kuma a nan gun zan faɗi gaskiya. Ta ce ana rawatu an nafsi, ni na nemi shi da kaina a ga kansa, wa inna hu lamina sadiqin, yana kai da tana cikin masu gaskiya da ya ce ita ta neme ni. To bayan nan ta ci gaba da cewa na fito na faɗi gaskiya ne dan mijina ya san cewa ban ha'ince shi a ɓoye ba, ko ko dan shi Yusuf ya san cewa ban ha'ince shi a ɓoye ba, yanzu na fito na faɗi gaskiya. Kuma wannan abun wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, Allah baya shirwa da kaidin masu ha'inci. Kuma ta ƙara da wa ma ubarri'u nafsi, ba zan kuɓutar da kaina ba, domin ita annafs da amaratu bisu'i. Duk da wannan maganganun jimlar har zuwa illa ma rahima rabbi, rabbi ghafurur rahim, wasu malamai musamman waɗanda ma suka fi yawa kenan ba a cikin malaman tafsir, dan hikayen da irin su Abu Sheikh Ibn Abi Hatim, Ibn Hibban, shi kansa Ibn Jarir al-Tabari, duk hikayoyin da suka yi daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma yana nuni ne akan cewa duk wannan maganar daga zalika liya'lama anni lam aqul bil ghaibi wa anna Allah la yahdi kayda al-kha'inin wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wannan cikin zancen Annabi Yusuf. Ita nata kenan sai ya kare daga qalat imra'atul azizi al'ana hasasa al-haqqu ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin. To daga nan nata ya tsaya. Zalika liya'lama anni na Yusuf ne. Da yadda na gaya mana cewa akwai waɗansu malamai daga cikin malaman tafsir da wasu su Almawardi, su sai suka ce a'a, ai duk cikin maganar Yusuf ne. Kuma in kalli a cikin maganar matar ne, in kuma ta kalli siyakin maganar sai ka cewa ko da an bari a na matar ne ya ba da ma'ana, ya ba da ma'ana don ta yi maganganu mai masu muhimmanci. In kuma na Yusuf din ne, an yi intikali ne daga maganar ta zuwa maganar ba tare da an ce ƙala Yusuf ba. Wannan kuma ijazi ne, Alƙur'ani yana yin haka. To, a ya ce ba zan kuɓutar da raina ba, ba zan kuɓutar da zuciyata ba. Kamar yadda nake gaya mana a darasin mu na jiya, annafs ɗin ko wannan jimlar da ya ce innan nafsa la ammaratu bisu'i, a ya ta zo da adawat na taukidi da yawa wanda zai mun yi su a darasin mu na jiya, wanda malaman luga in aka kawo irin wannan suna kallon maganar jimla ce mai matuƙar muhimmanci, saboda an yi mata rakiya da adawatu tawkid, ababe ababe na ƙarfafa magana. To amma in mun kalli wannan za mu ga cewa wato ita zuciya, kamar yadda muka faɗa a jiya, tana da maratib kala-kala. Maratib ɗin nan nata akwai ita al'amaratu bisu, akwai lawwama, akwai mulhama, akwai mutma'inna, akwai radiya, akwai mardiya, sannan sai kuma akwai alkamila. Waɗannan maratib na zuciya guda bakwai, kamar yadda Sheikh Islam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu yake faɗa a wajen wannan, ya ce farkon abun da take farawa da shi shine ammaratu bisu, idan zuciyar ta fararen guda ce. Wato idan wani duk yadda mutum ya kai da kirki, in ba annabi ba ne, to sai ta fara daga ammaratu bisu, sannan ta kai lawwama, sannan ta kai mulhama, sannan ta kai mutma'inna, sannan ta kai radiya, sannan ta kai mardiya, sannan ta kai kamila. Amma idan annabi ne, to daga mutma'inna take fara. Sai.
Ta fara daga mutma'inna, ta je radiya, ta je mardiya, ta je kamila. Saboda haka da ammara da su'i da lawama da mulhama duk an baro su a baya saboda annabi ne. Saboda haka a nan idan zuciya ta zama ammaratu bisu, farkon abu da ta fara yi kenan, ta riƙa umartar mutum da abu mummuna. Idan ya zamanto Allah ya ga damar kwaranyo inayarsa ga wannan mutumin, to sai zuciyar ta ciru daga wannan matsayin marhala ta ammaratu bisu ta kai matsayin lawama. Allawamatu mai zargi, wacce mafi yawa idan zai yi aikin banza za ce a'a kai ba wani ba girman ka ba ne wannan, ya za a yi kaza, haka riƙa tuna maka iyayenka da kakanninka, kai ne kakan wani ba, ka tuna mai kakanka wani ba, ba haka yake yi ba, wani abun ka yi kai haka. In ka dan san wani abu na ilimi, ta riƙa tuna maka da abun da ka sani na ilimin, dan kar ka yi wannan abu. To lawama kenan. Allah har ma ya rantsuwa da ita yi kai wannan ammaratu bisu sai illa ma rahim rabbi, sai wanda Allah ya ji kai. To in ya ji kanka din sai ka koma lawama. La uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawama. Mai zargar mutum akan abu, me yasa kake yin kaza? Ka ai kai ruwa, ai bai kamata ka yi kaza ba. To tana maka wannan bayan. To daga nan wajen in aka ci gaba ana tafiya ana tafiya sai ta kai mulhama. In ta kai mulhama shi fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya mata ilhamin fajirci da tsoronsa. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya tsarkake ta ya rabauta, wanda ya ɓata ta ya tafi. To ta kai mulhama kenan. Idan ta ci gaba a wannan ta dake a iya a haka, sai kuma Allah subhanahu wataala daga nan wajen sai ya ciratar da ita zuwa ga mutma'inna, ta kai matsayi na mutma'inna, nitsatsiya, ta yadda kuma yanzu da tsarin Allah, abubuwan da sun fi yawa a cikin sha'aninta. To daga nan sai aka ce irji'i ila rabbiki ya ayyuha nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki, komo zuwa ga ubangijinki, koma zuwa ga mahaliccinki alhalin kina radiyatan, yardajjiya, mai yarda da duk abu da ya faɗa, mardiya kuma abin yarda da ita. Idan kika kai wannan, fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina, wadkhuli jannati, kuma ke ma kanki za mu saki a aljannar mu. Wannan aljannar tana iya yiwa tata daban da irin ta jiki. Akwai aljannar arwa, akwai aljanna ta ashba. Saboda haka akwai aljannonin kowace da irin kalanta. Akwai abin da yake takura jiki, akwai abin da yake takura ruhi, akwai abin da yake sa jiki ya ji daɗi, akwai abin da yake sa hankali ya ji daɗi, akwai abin da yake sa ruhi ya ji daɗi, akwai abin da yake sa zuciya ta ji daɗi, akwai abin da yake sa rai ya ji daɗi. To in waɗannan abubuwan sun samu, to kuma akwai akasin su. Akwai abin da yake takura jiki, ya takura ruhi, ya takura rai, ya takura hankali, ya takura zuciya. Duk wannan yana faruwa. Akwai ko babu? Akwai, kowa ya san wannan akwai. To idan an zo wannan matsayin, to shi yasa su annaba sai su fara da mutma'inna. Haka yake. Kuma nafsu ɗin nan ita ce za ta taso ta yi tsagawa akan al'aqlu, ta yi tsagawa akan al-ruhu, ta yi tsagawa akan al-qalbu. Ita kadai nafsun nan ita za ta zo ta tunkari kalbu, ta tunkari aqlu, ta tunkari ruhu. Har suka ba da misali, kamar da mai ruhu bayani ya kawo, suka ba da misali suka ce wai a wani zaki ne yake zaune a cikin wata gona mai albarka, mai amfani, amma a tare da shi akwai wasu shanu bijimai guda uku, ɗaya fari, ɗaya yalo, ɗaya baki. Suna tare, wannan suna kiwo a ɓangaren su, wannan ma suna kiwo a ɓangaren su. Zaki shi yana ga wannan abin da ake ci ciyawa ne da ganyaye da 'ya'yan itace, ba a cin nama. Ya ga wace dabara zai yi ne? Aka ce sai zo ya samu wannan a farin bijimi ɗin, ya ce masa kaga mu da ku yanzu mun zama ɗaya, babu wani abu wanda yake faruwa tsakaninmu in ba albarka ba da sauransu. Saboda haka abin da nake so da ku da kai, mu haɗa baki da wannan yalan san mu ga mun kawar da shi daga nan wajen. Kaga amfanin da sai zama iya mu uku muke cutar da shi. Saboda haka to ya za mu da shi?
Ce idan kun ga na far masa, kar ka zo ka ce za ka kawo masa ɗauki, ka bari kawai na san maganinsa. Ya ce to shi kenan, ba matsala. Ya je wajen baki ma ya gaya masa haka. Da aka je aka gaya ma wannan abu baki, shi kenan kawai da lokacin ya zo ya tunkari wannan, suna kallon suka ci gaba da kiwo, ba su ga, ba su waiwaya ta nan ba har ya gama da shi. Bayan kwana 2 sai ya sake dawowa wajen fari, ya ce masa ka gani kai gashi yadda kake ɗin nan da kyan halitta, bai kamata a ce wannan baki yana musharaka da mu a cikin wannan abu ba. Ya ce to yanzu ya zan yi da shi? Ce a zan je in far masa, amma in ka ga ina masa kar ka kawo da wuri, ka ƙyale shi kawai. Ya ce to shi kenan, shi ma ya masa haka. Yanzu sai saura sai wa sai fari kawai. To daga baya shi ma sai ya same shi, ya ce masa to haka dai ba abu da ya kamata a yi kenan, kai ma dai sai tafiyar kawai za ka. Ya ce a to ni ma kashe ni za ka ce? Eh, ƙwarai kuwa. Ya ce inda kaga haka haka nafsu take bi tana farautar akalu da kalbu da ruhu, haka take yi. Idan suka haɗu su uku za su iya rinjayarta, amma ba za ta bari su hana kansu ba. Ita wannan nasarar da ake magana kai, innan nasara amma wata bisu ila ma rahima. Saboda haka amma wanda Allah ya yi zai yi kuma shi kenan, kuma sai Allah ya sa kuma sai ya warware daga haka. To amma su annabawa daga mutma'inna take farawa, amma rutun bisu ba ta iya wannan da su, ba ta iya aiki a kansu. Haka lawama na masu mutu wannan wajen, haka mulhama na masu mutu, sai da aka tace su ai, aka tantaɗe su, aka rere su, aka zaɓe su a cikin al'umma, sannan aka ba su annabci. Saboda haka tadrijiyyan in za su zama annabawa daga mutma'inna zuciyarsu take farawa zuwa lahira. Wannan kuma wani ɓangare ne da yawa wanda sai an zauna gaban malamai ake samun sa kai. To Allah ne ya sa kuma zukatan namu su gyaru. To dan haka ya ce ba zan kuɓutar da kaina ba. Inna nasara ammaratu bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wa qala al-malik utuni bihi astakhlisu li nafsi falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladayna makinun amin. Sai sarki ya ce ituni bihi, ku zo mun da shi, astakhlisu li nafsi, zan keɓance shi ga kaina yanzu. A nan idan mun lura za mu ga a can baya, bayan ya ba da ƙasar mafarki, tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharuhu fi sumbuli illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun wa qala al-maliku utuni bihi. Sai sarki ce a zo masa da shi. Nan bai ce astaghfiru li nafsi ba, saboda bai ma san ko waye ba. An yi fasarar mafarki an gama, ya ce a zo masa da shi, ya ce a koma a gaya wa sarki ina labarin mata waɗanda suke yanke hannayensu. Bayan an zo an warware wannan matsalar, to sana Annabi Yusuf ya shiryo ya taho. Sai ce to yanzu ituni bihi, yanzu ku zo mun da shi, astakhlisu li nafsi, ina so da keɓance shi ga kaina, ya zama ni kadai ne kadai mutumin da za mu riƙa zama mu tattauna tare da shi. Wato yanzu Yusuf ya yi tsada, sarakuna sun ɓaci. Da a yana zaune a gidan kurkuku, aka je aka gaya wa Annabi Yusuf, ya zo wajensa, falamma kallamahu, yayin da ya zance da shi, qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Falamma kallamahu, yayin da ya magana da shi, waye magana da wani? Falamma kallamahu, yayin da ya magana da shi, to waye? Ga Yusuf ga sarki, waye magana da wani? Ka ji ijazi da Qur'ani ba? Yawwa. Falamma kallamahu, yayin da Yusuf ya yi magana da shi, qala, sai sarki ya ce innaka, kai ko yau Yusuf, al-yawma, a yau ɗin nan, ladaina, a wajenmu, makinun, ma'abucin daraja ne, wato zu makanatin ne, ma'abucin daraja ne kai, aminun kuma amintacce, ko kuwa tabbatacce ne a wajenmu domin zama ya same ka. Wa kazalika makanna li Yusuf, haka muka tabbatar da shi, muka ba shi komai. Ko kuwa falan ma kallamahu, suka ce a al'adar sarakuna in sun kira mutum in ya zo, to su suke fara magana. A ladabin magana da sarauta, to jira ake yi mai martaba ya fara magana tukuna sannan mutum ya yi. Ba da ka zo ka hau zuba ba, ai shi ce ka zo ko? To idan ka zo kai gaisuwa sai ka zauna kai shiru, ka saurari me zai ce, ka saurari me za su ce su sarki da haka ake yi. Saboda Shi sai ya masa magana. Saboda haka falan ma kallamahu, yayin da sarki yayi magana da Yusuf, qala, cikin magana da ya ga sai ce innaka, kai kan Yusuf, al yawma, a yau ɗin nan, ladaina, a wajen mu, makinun, amintacce, tabbatacce ne, ma'abucin daraja ne kai, aminun, amintacce ne. Ta ina ya samu wannan labari na cewa haka? Amanar Yusuf shine ya zauna a gidan wannan Azizu Misr, amma matarsa tana neman sa da abu, duk da kuma ta haɗo abubuwan da ya kamata a karkata zuwa gare ta, amma duk da haka sai na Yusuf bai karkata zuwa gare ta. Shi yasa manzo Allah yake gaya mana a cikin hadisin Abu Hurairah, wanda Al-Bukhari da Muslim suke riwaya, na maganar mutum bakwai inda Allah zai inuwatar a inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai tasa. A cikin su ya tashi faɗa sai ce wa rajulun da'athu imra'atu zatu mansib, da'athu imra'atu zatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Da mutumin da wata mace ma'abuciyar daraja da girma da ƙasaita da aji da isa da kyau ta kira shi zuwa ga kanta, amma sai ce ina jin tsoron Allah madaukakin sarki. To haka Annabi Yusuf ya shiga cikin wannan. Kaga abinci ne, ya zama amintacce. Sannan kuma da ya zama abucin daraja, sarki ya fahimci wannan magana ne daga sarki, daga cewa da aka yi masa. Ka zo, sarki na kiran kai, ce a'a, ku koma a binciki, sarki ya binciki mutanen da suka yi dalilin shiga ta kurkuku ne labarin su matan nan. Wannan ya nuna wa sarki a yare irin na sarauta cewa wannan mutumin mai matuƙar girma ne, wanda yana jiwa, yana kiyaye mutuncinsa akan abu. Saboda haka ya ce a jira shi. Da aka zo, ce to da ya zo ya ce innaka yawma ladaina makinun amin. Annabi Yusuf alaihi salam, kamar yadda malaman tafsir suke riwaya, al-Imam al-Qurtubi yana hikayarsa daga Wahb ibn Munabbih aw Munabbih, yana cewa lokacin da zai fito, Annabi Yusuf alaihi salam ya shiga ya wanka, ya gyaran fuska, ya taje kansa, ya sa kaya masu kyau. Akwai ma riwaya da take cewa ya sa fararen kaya tas a jikinsa, ya yi kwalliya, ya yi ado, ya sa turare, sannan ya fito farfajiyar gidan kurkuku, ya sa aka tara masa duka mutanen gidan kurkuku. Ya ce to jama'a ta, yau kuma Allah ya yi fitata. Kafin ya bar wannan kurkuku, da yawa su musulunta, gidan ya zama na musulmi, kuma duk ana bautar Allah ne. Dama ai can ya musu kira, ya musu wani akai: arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'a sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in al-hukmu illa lillah amara an la ta'budu illa iyyah dhalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Dan haka ya kira su zuwa ga Allah, kuma suna ganin abin da yake yi kullum, abin yana burge su. Abin da yake ba su mamaki shine ana cikin damuwa, amma sai a gani su baya damuwa. Duk lokacin da wani abu zai faru, sai a ga Annabi Yusuf shi bai damuwa. Waɗannan abubuwan ya sa zuciyarsu ta nutsu da su. Sannan kuma kamar maganar da ake cewa jubilatul qulubu, jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilayha wa bughdi man asaa ilayha. Zukata an gina su ne naturally a bisa son wanda yake kyautata musu da kin wanda yake munana musu. Haka ne, al'arwah junudun mujannada, fama tawafaqa minha ihtalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Duka tare aka yi su, amma wanda za su zama suna tare da juna, shi kenan sai su haɗu a waje ɗaya, sai ya zama ababen juna na burge su. Waɗanda za su yi balan-balan su kuma sai kowa ya nan wanda ya nan, sai ya zama ababen juna ba sa burge su. Shi ne abin da nake gaya mana, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu wa arda yana gaya mana, yana cewa duk wani mutumin duniya, duk wani wanda Allah ya halitta, to yana da gaba, yana da baya, wato yana da front, yana da back, yana da waje mai kyau, yana da waje mara kyau, in banda al-insanul kamil kadai. Shi ne al-insanul kamil sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah kadai ne ba shi da gaba ba baya, ko inansa daidai ne. Amma duk kyanka, duk mutuncinka, duk darajarka, To akwai gurbin rashin kirki a cikin ka. Kuma duk rashin kirkin mutum akwai wajen kirki a tare da shi. Yakan ce wani lokaci, ya ce yanzu ba sai kaga an ce ɗan fashi sun tara mutum ba, sun tara mutane, sai ka ji babban ya ce to ku dai karɓi kuɗin su amma kar a kashe su. To wannan kar a kashe su da yake cewa wajen kirki ne a wajen, a cikin aikin banza ne ake yin kirki. Haka ake. Ko a je gidan giya ana shan giya, an sha giya an bugu, sai a tashi ana faɗa, sai wani ya ɗauki kwalba ya fasa ya zubo wani zai kurma mara a cikinsa, sai wani ɗan giyan ya gan shi ya riƙe shi. To a cikin aikin banza ne ake kirki. Ya hana shi ya kashe shi. Ko ku saci kayan su, ku karɓe musu kaya, amma kar ku taɓa matar kowa. Kirki ne ake a rashin kirki. To haka ake yi. Saboda haka kowa kuma yana da wannan. To idan Allah yana so ya sa soyayya da aminci tsakanina da kai, sai ya nuna maka wajen kirki na. Ba dan bani da rashin kirki ba. Ba dan bani da rashin kirki ba. Amma sai ya nuna maka wajen kirkin. To in duk duniyar da za ka taru ta ce maka ni mutumin banza ne, ba za ka gani ba dan ba dan Allah ya nuna maka. Amma in baya so ya haɗa soyayya tsakanin, sai ya nuna maka bayan. Shi kuma in duk za a taru a ce kai yana da kirki ba, ba su gani ba. Duk abin da za ka yi ba za ka burge wanda ba ka burgewa ba. Haka kuma duk abin da za ka yi ba za ka ba wanda yake burge kake burgewa haushi ba. Sai fito da shi kama. Shi yasa shi a Shehu Banda.